A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Kama daga abincin da muke ci ya zama abinci magani, ko kuma ganyayyaki da jijiyoyi da tsirrai da itatuwa da ganyayyaki domin tabbatar da samun lafiya a jikin al'umma da kuma rigakafi a jikin wannan al'umma. Dole ne sai mun tashi tsaye wajen bibiyar magunguna da kuma bincike akan abin da ya shafi rigakafi, domin dumu-dumu muna cikin matsaloli daban-daban, kama daga abubuwan da muke ci, a ruwan da muke sha, a muhallin da muke. To ya kamata ko ba a ce ga maganin kaza ba, so wanda ka ji rigakafi za ka iya amfani da shi domin ya taimake ka, ya taimaki zuriyarka gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace. A matsala ce ta mura asalan da kuma abin da ya shafi asma da pneumonia. Da mura da asma da pneumonia da tarin TB duka samfur ne guda, wanda samfur ne na abin da ya shafi huhu da kuma abin da ya shafi maƙoshi, wanda kacokar dukkan su an tattara su sanyi ne. Wannan dai sanyi da ake magana, la haula wala quwwata illa billah. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ciwo na sanyi na cikin jikin ɗan adam. To ga wanda suke fama da wannan lalura, musamman asma, pneumonia da kuma riƙaƙƙiyar mura wadda take tara majina, asma wadda take kama maƙoshi, wanda wani iska kaɗan zai shaƙa ta wundon shi, ta taga shi, iska in ta shigo ya shaƙa shikenan. Wani ƙura, in aka yi ƙura ko wata iska ta tashi ya shaƙa shikenan, da sauransu. Wani AC, wani fanka, wani wanka da ruwan sanyi. Ya danganta ga yanayin ita kanta lalurar, a yadda ta kama ka da kuma yadda ta kama ki da yadda ta daɗe a jikinka ko ta daɗe a jikinki. A cikin wannan rana ba ganye za mu bayar ba, ba jijiya ba, ba sassaƙe ba, abinci magani za mu ba da. Kun san a cikin abincikan da muke ci ko muke sarrafa su a cikin abinci, akwai wanda magunguna ne da yawa, wanda bincike ya tabbatar da haka, kuma ana gwada kuma an gwada an ga fa'ida. Bare ma ita wannan baiwar Allah da za mu faɗa ita ce albasa. Albasa ga dukkanin bincike da aka yi tana tattare da sinadarai masu ƙarfi wanda suke daƙile cututtuka da abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ko maƙoshi ko ƙirji. Takan tace, ta tattaro, ta rairayo, ta fito da cuta a cikin waɗannan gurare. Tana da ƙarfin hali, tana da ƙarfi na matuƙa ta yadda take ba da gudunmuwa ga jikin ɗan adam cikin ƙanƙanin lokaci. Shi yasa za ka ga duk mutumin da yake amfani da albasa, haka nan ma in zai ci abinci ya yanka albasa ya zuba. Haka nan in za a dafa mai wani abu kaga an ɗibi albasa an yanka an zuba. Kamar ƙasashen gabas inda na sani irin Gamboru Ngala, abin da ya can wajen su Chad, za ka ga haka nan ma ake yayyanka albasar ita kaɗai tsurarta a yayyanka ta. Akwai wani ɗan yaji da suke daka na tafarnuwa a barbaɗa ɗanyarta kaga ana ci. Akwai kuma wanda suke dafa ta, bacin an dafa ta ta dahu lukus, akwai wata miya da ake yi, yadda ka san za ka ci abinci haka ake cin albasa. Saboda haka tana da gudunmuwa sosai. To ga wanda yake da wannan matsalar da muke bayani, musamman pneumonia da asma da riƙaƙƙiyar mura, albasa kawai ake so ka samu madaidaiciya, ba babba can ba, ba kuma ƴar ƙarama ba. Idan Allah ya sa kana da me ake kiran shi grela, wannan abin da ake markaɗa, me kuke kiran shi wannan blender. To.
Za a iya sa wannan albasa a ciki, sai a zuba ruwa kaɗan, sai a markaɗa ta. In aka markaɗa ta, sai a juye ta, sai a samu rariya ko wani abu da ake matsa ruwa, sai a zuba, sai a matsa ruwan. Ruwan albasan nan shi ake so. Idan kuma ba ku da grater, ba ku da blender, irin mu ne talaka, za a iya samun ɗan ƙaramin turmin nan da kuka sani, musamman mata, duk gidaje za ga akwai ɗan ƙaramin turmi da suke amfani da shi. To sai a sa ta, a jajjaga ta, a ɗan zuba ruwa, sai a matsa wannan ruwa. To wannan ruwa shine za a yi amfani da shi. Mai asma, pneumonia, idan babban mutum ne, zai yi amfani da cokali 3 babba kafin cin abinci, sannan sai ya ci abinci. Idan yaro ne ƙarami daga shekara 12 zuwa shekara 4, za a ba shi cokali 1 da safe, sannan za kuma a ba shi da daddare bayan cin abinci. Suka ce insha Allah duk mutumin da yake da wannan cututtuka, pneumonia da asma, aka yi sati 2, kwana 14 ake ba shi wannan, in Allah da za a nemi wannan cuta a rasa. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma aka samu nasara, sai a isar mu da al'umma annabi duk inda suke su masu gwada. Muna fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Sai kuma mun haɗa wani lokacin. Ma'assalam.